Da tsofaffin shugabannin ƙasar biyu, wato Barack Obama da Donald Trump, na gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania gabanin zaɓen tsakiyar wa'adi da za a yi a ranar Talata mai zuwa. Wannan zaɓe dai shi zai bayyana jam'iyyar da za ta mamaye Majalisar Dattijan Amurka. Mr. Biden ya shaida magoya bayan jam'iyyarsa ta Democrat cewa wannan zaɓen shine zai haska makomar Amurka a gwamman shekaru masu zuwa. Tsohon shugaba Obama ma ya ce 'yancin Amurkawa da walwala da kuma ci gaba duka suna cikin wannan zaɓe. A ɓangare guda, abokin hamayyar su Mr. Biden, wato abokin hamayyar Mr. Biden Donald Trump, ya shaida dandazon magoya baya cewa hanya guda da za su kare Amurka daga durƙushewa ita ce a zaɓi jam'iyyarsa. Amurka ta ce sabon gwajin tauraron ɗan adam mai haɗe da makamin roka da Iran ta yi a yau ɗin nan abin damuwa ne. Ma'aikatar cikin gida ta ce gwajin ya saba dokar Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya buƙaci Iran dakar ta sake ta yi wannan gwaji, ba kuma akan makamin roka kaɗai ba, har ma da na linzami mai cin dogo da kuma gajeren zango, wanda ake fargabar za su iya ɗaukar makamin nukiliya a kai. Dakarun juyin juya halin Iran dai sun ce rokar da suka harba za ta saisaita tauraron ɗan adam ne domin gyara kafafen sadarwa daga nisan kilomita 500 daga doron ƙasa. Tana ƙasa kuma tana dabo kan tattaunawar da Iran ɗin za ta yi da shugabannin ƙasashen duniya domin farfaɗo da yarjejeniyar nukiliya ta 2015 kan dakatar da ƙera makaman nukiliyar Iran ɗin. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban masu zanga-zanga ne suka cika titunan biranen Peru tare da buƙatar shugaba Pedro Castillo ya sauka daga mukaminsa. Ana binciken laifukan cin hanci da rashawa har guda shida da suka shafi Mr. Castillo ɗin, sai dai kuma ba za a iya gurfanar da shi gaban shari'a ba har sai ya sauka daga shugabanci.
The Peruvian capital Lima was the focus of the biggest protests, with demonstrators marching towards Congress.
Wakilin BBC ya ce zanga-zanga ta fi ƙarfi a babban birnin ƙasar Lima, inda 'yan sandan kwantar da tarzoma suka jefa hayaƙi mai sa hawaye domin hana masu boron kutsawa ginin majalisa. Mr. Castillo dai da ya zama shugaban Peru a bara, sau biyu yana tsallake rijiya da baya a ƙoƙarin tsige shi daga mukami. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Christopher Lutundula da takwaransa na Rwanda Mr. Vincent Biruta sun gana a ƙasar Angola a ƙoƙarin da ake na rage zaman doya da manjan da ƙasashen biyu ke yi.
These talks come as recent fighting between the Congolese army and the M23 rebel group in the east of the country.
Wakilin BBC ya ce wannan na zuwa ne daidai lokacin da ƙazamin faɗa ya munana tsakanin 'yan tawayen M23 da kuma sojin Congo a gabashin ƙasar, kuma shugaba Felix Tshisekedi ya zargi Paul Kagame da ƙara dagula lamurra, zargin da ya musanta. Shugaban Angola Joao Lourenco shine ya jagoranci tattauna da ƙasashen biyu a babban birnin ƙasar Luanda a matsayin mai shiga tsakani na Tarayyar Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a shimfiɗin shirin, a gobe Litinin dai ake buɗe babban taron ƙasashen duniya kan sauyin yanayi a birnin Sharm el-Sheikh da ke ƙasar Masar, inda ƙasashe daban-daban za su gabatar da bayanai kan ƙudurorinsu, a kuma yi waiwaye game da irin hoɓasar da suka yi zuwa yanzu wajen shawo kan matsalolin da suka shafi sauyin na yanayi. Za dai a fara taron na yau ne, wato za a fara taron na gobe bayan wani taron share fage na matasa da aka yi. To dangane da wannan babban taron, Aisha Sharif Baffa ta tuntuɓi Dr. Dahiru Muhammad Hashim, wani likita ɗan Najeriya kuma shugaban wata gidauniya
Zai buɗe ne kuma ba na son.
A gidan uwar wannan zai mun ya mun kaɗan. Ba babban shi. Ku gani?
Mai fafutukar gudanar da ayyukan dashen bishiyoyi da faɗakar da jama'a kan mahimmancin dashen bishiya wanda
Wannan 800.
Ba mai baki.
A yanzu haka yake wajen wannan taro.
Kamar dai kowane taro, shi wannan taron babban abin da
Wannan abun ya kwana biyu buɗewa.
Baffa, kai ka gwada in ya ma wani ya siya haka za a yi dama.
Aka sa gaba shine yadda za a matsar da shi hankalin wannan daga kan da ake yi zuwa aiwatar da shi kanshi abin da ake buƙata din. Saboda karnukan baya da yawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun fahimci cewa maganganun sun fi yawa, amma ayyukan ba a fiya gudanar da su ba a aikace.
Me ƙasashen duniya suka je da shi wajen wannan taro?
Kowace ƙasa kamar kullum suna zuwa da wata gudunmawa a mataki na ƙasa da ake bayarwa, wadda ita wannan gudunmawa ita ke samar da wani abu da zai haɗe ita duka duniyar. So amma dai a wannan taron na san ido zai ɗan fi yawa a kan ƙasashen Afirka da ma har yasa aka kawo wajen duba da irin ibtila'i da aka sassamu sosai na ambaliyar ruwa da kuma yadda ake harsashen cewa wannan ambaliyar ruwan takan iya haifar da shi ƙarancin abinci da fari da makamantansu. Sannan na san za a yi duba a kan shi kanshi yaƙi da ake na Rasha da Ukraine da kuma yadda ya taɓa shi kanshi illoli na canjin yanayin.
To ita Najeriya da me ta je?
Babban abin da aka tafi da shi daga Najeriya shine illolin ambaliyar ruwan nan da yadda ya ɓarna. Duk wanda yake bibiyar labarai mun ga yadda ambaliyar ruwan nan ta yi sanadiyar mutuwan mutane da dama, yadda mutane da yawa suka bar mahallansu da kuma irin barna da ta yi akan hanyoyin ruwa da asara da ta jajjawo. To kuma ba abu ba ne ba da Najeriya ke fatan ƙara shiga cikin irin wannan. A koda yaushe dama ana kamar shi expecting ƙasashe su gabatar da damuwarsu, sannan a zauna a ga cewa ta ya za a magance wannan abu.
An ce an gudanar da wani taro na matasa kan sauyin yanayi gabanin taron na yau. Shin me aka tattauna?
Matasa da dama daga sassa daban-daban na duniya. So an zauna an ɗan gabatar da kamar tarurruka a ɗakuna da yawa da tunaninmu da kuma yadda muke tunani cewa za a magance illolin canjin yanayi. An zauna an yi maganganu da yawa, Kamar buƙata na abin da ake ce ma capacity building, amma koya maka ka fahimci abubuwan a matakin da ya dace su na canjin yanayin, da kuma mun ɗan gabatar da ƙuduri mu daga nan Afirka kan cewa su ƙasashen da suke samar da kamar funding, wato tallafi na magance wannan illolin canjin yanayin, suna tsaurara abin yadda suke bayarwa.
Kamar me?
Domin yi magana akan cewa ya kamata a ce ana duba Abin a aikace, don kai ya zama mu ma mun zama kaman su ainihin COP ɗin, ya zama abin da muke kawai a takarda ne amma a aikace babu shi. Sannan mun yi ƙorafi akan yadda su ƙasashen duniya suke bawa ƙasashen Afirka irin kamar rance a matsayi na magance illolin canjin yanayi, cewa wannan rancen da ake bayarwa kamar ana ƙara haifar mana da wata matsalar ta bashi ne a kuma maimakon kuma mu magance wata matsala. Domin yi magana sosai akan cewa ya kamata a ce wannan tallafin da ake bayarwa ba da sunan bashi ake bayar da shi ba.
Dr. Dahiru Muhammad Hashim kenan, wani likita a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda yanzu haka fiye da garuruwa 50 suna neman zama kufai a yankunan ƙananan hukumomin Gumi da Bukuyum a jihar Zamfara, sakamakon yadda har-haren 'yan bindiga suka tilasta jama'ar garuruwan yin gudun hijira zuwa wasu sassa.